A jiya ne kuma wato aka karasa zaman kotu wanda a mai girma Abba Kabiru Yusuf da kuma Gawuna suke yin shari'a a kotu. A wannan zaman kotun da aka yi jiya, mai girma Abba Kabiru Yusuf da kuma Gawuna, shi lauya ɗin, wato mai kai kara kenan, which is Gawuna, ya yi maganganu kamar cewa suna da evidence guda uku, that is shaidu kenan guda uku. Lauya na gwamnati kuma, which is lauya ɗin Abba kenan, shi ma ya yi magana kamar cewa ya kamata a kori wannan karan sabida sun zo sun kawo ƙarya, abubuwan sun kawo duk ba gaskiya ba ne. Kuma bayan an kori wannan karan, a ci musu tara sabida ɓata lokaci da aka ɓata ma kotu lokaci. Idan kun san cewa wannan shari'ar da aka yi jiya shine last shari'ar za a yi, idan an dawo za a faɗi waye ci waye bai ci ba. In ma za a kori karan ne za a kora, idan ma za ka karɓa kujerar na ba ma wato Gawuna za ka karɓa. Saboda haka wannan shine labarinmu na yau a cikin wannan shafin namu na JMD Global Link Ara. Ubangiji Allah ya bawa mai rabo sa'a, Allah kuma ya kara ma Abba El-Mustapha haƙuri da juriya. Wato a jiya ne wato mai girma gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabiru Yusuf, ya kai ma wato Abba na Abba, which is Abba El-Mustapha kenan, ta'aziyya wanda ya yi rashin mahaifiyansa a ranar shekaran jiya kenan, Lahadi. Mai girma gwamna gaskiya ya cika alkawari kuma ya riƙe amana sosai, saboda yawancin 'yan siyasan mu ba kowa ne ke tafi, yawancin 'yan siyasan mu ba kowa ne ke kai wannan ziyaran ba na ta'aziyya. Suka ga mutum ya ce wai aiki ya mai yawa, ko kuwa ya tura wani ya je a bakinsa a madadinsa kenan, ko kuwa ya tura wani ya je a madadinsa kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.